Iya samun kuɗin ma a samu matsala a ma'aikata. To sai mun tabbatar da cewa an gama tace ɗan kwangila, an biya shi kuɗinsa a hannu, to kuma sai mu zo da shi ma mutane albishir. Kaga tun kafin mu zo har ya tona muku rijiya. Allah ya amfana. Kuma maganar Islamiyya za mu diba insha Allah. Ko zancen jam'iyya ko ba jam'iyya ba, idan aka gama zaɓe mutum ya hau mukami, to da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan mai jahannama na ɗin nasa ne, ba maganar bambanci. In dai akwai buƙata, a je a ma mutane abin da ya kamata. Saboda haka wani abu ba maganar tone-tone, haƙurin ku ga ya kawo muku, an samu biyan buƙata. Gwamnatin jiha tana iya ƙoƙarinta, babu inda ba za ka je ba da gwamnatin jiha tana aiki. Idan babu haɗaka, mu tuntuɓi kwamishinan ruwa, mu tuntuɓi chairman na local government, mu tuntuɓi ɗan majalisa, kowanne a cikin yana aiki. Inda muka samu cewa to in zan yi anan, kai je kai anan. Kamar yadda nake gaya muku lokacin da muka zo campaign, babu gata illa ka samu a ce kana da gwamnati tun daga sama da ƙasa, kana da federal government, kana da state government, kana da senator, kana da rep. Duk abu ɗaya muke yi. Idan za mu haɗa kawunan mu a yi shawara, sai ga cikin ƙanƙanin lokaci ko ina ya samu abin da ake buƙata. In na zo zan yi ana, aka ce a makiya ce zai, to sai in ƙara sa. In kuma ya zo ya tadda yana niyya ya sa nan abu da ya ce a ai sanata ya yi, kuma sai ya sai a kai inda ake buƙata. Haka tsarin yake. Allah ya amfana mana, Allah ya ƙara mana basira da ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya ba mu haɗin kan mutane na gwamnatin tarayya da sauran ma'aikata da muke wannan aiki. Mun gode, Allah ya saka da alheri.